Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na musan sirrin Alqur'ani. Yau za mu yi magana akan kalimatani, wasu kalmomi guda biyu ne masu kama da juna amma suna da bambancin ma'ana. Waɗannan kalmomi su ne fitiya. Fitiya, in ka ga dama ka ce ka sa alifu, ka ce alfitiya, don duk akwai shi. Da kuma fitiyan. Fitiya samari ne a larabci, fitiyan ma samari ne a larabci. Isa wasu ka ce fitiyanul islam, ko ba su ce alfitiyatul islam ba. In an ce fitiyan samari ne, fitiya su ma samari ne. Qur'ani ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Yace id Awal fityatu ila al-kahfi, nan kuma ya ce wa qala li fityanihi ja'alu bida'atahum fi rihalihim. Idan mal farqu bayna al-fitya wa fityan? Duk mun ci ɗaya ne a larabci, amma Qur'ani da ya zo sai ya bambanta su. Istakhdama alqur'anu kalimata fitya. Qur'ani ya kira fitya ne akan samari ustazai masu aqida, masu addini, sai ya ce musu fitya. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Id Awal fityatu ila al-kahf faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard. Amma in ya kira fitiyanu, yana maganan samari ne na yaran shago kawai, masu maka hidima, masu addini ne ko ba masu addini ba. Isa ya ce wa qala li fityani ij'alu bida'atahum fi rihalihim. Ma'ana yaran shago ne, yara ne masu awo, masu yi masa aiki, ko masu addini ko masu aiki ba addini ba, kawai ana ce musu fitiyan. Amma idan ya ce fitiya a cikin Alkur'ani, to ana nufin su ne samari waɗanda suke masu addini. Kullu hadha min asraril Qur'anil karim, wallahu ta'ala.